Sarauniya, tauraruwar 'yan mata.
Ni ce, ni ce.
Duk wani sirri na zuciya na baki, alkawari riƙe dan biyo soyayya.
Duk wani sirri na zuciya na baka, alƙawari riƙe don mu sha soyayya. Soyayya, ni da kai dangata.
Biyo ni miyo soyayya manufata, zan baki kulawa tamkar kai da fata. Akan so na yi shiri domin ki 'yan mata, kyawu na shigarki yana burge ni 'yar gata. Kin iya zancen soyayya, bale in mun jera, kalaman soyayya ki mini 'yan mata.
Kai zan yi wa zance na, matashiyar kalamai na, a fannin soyayya ne kai na gani na gani na gani. Zan baka kulawa tamkar hanta da jini da jini. A so da akwai lokacin damuna akwai rani, da na ji kiran ka zan amsa na ce gani. Kayi rubutu na duba da kalaman soyayya, zan bi ka mu je lambu domin mu sha soyayya. Soyayya, ni da kai dangata.
Ashe so yana da daɗi, sannan duniya da faɗi. Akan ke ina zumuɗi, ki tattali ki min tanadi, ki kula da ni kada ki zama sannadi. Idan babu ke na san ba a san ni ba.
Duk wani sirri na zuciya na baka,
Alkawari riƙe dan miyo soyayya.
biyayya a so ni zan yi ma, a gare ka ni zan yi hidima. Mai zaman so makau da rigima, kana da kima tamkar ruwan zuma. Zuciyata kai ne na baiwa amana, ni taka ce kace da ni autar mata.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne.
Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana. Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Bismillahi rabbana Allah mahalicin dukkan duniya.
Talauci ba hauka ba ne,
Wanda ya yi ƙasashe na ƙetare sannan kuma ya yi Najeriya.
arzikin ma ba hauka ba ne.
Allahu kaninka dubu na Salati a gurin khairul anbiya.
Mun riƙe matsayinmu da dangana.
Ali da sahabbai na sanya a cikin baitin bisa kafiya.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Iye asalam salam sallama a gare ku al'ummar duka nahiya.
Talauci ba hauka ba ne,
Ga na BIG ɗauke da saƙo kuma ɗan Najeriya.
arzikin ma ba hauka ba ne.
Ni na rasa gane ina muka dosa ne mu 'yan Najeriya.
Mun riƙe matsayinmu da dangana.
In uwa mu rinƙa yin nazari kar mu biye wa ruɗin duniya.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Iye amana ta yi wahala babu haɗin kai rayuwar mu ta duniya.
Talauci ba hauka ba ne,
Ɗan uwa bai san ɗan uwan shi burin shi iya gan shi ya sha wuya.
arzikin ma ba hauka ba ne.
Da musulmai har da kiristan ɗan uwa mu zamanto tsintsiya.
Mun riƙe matsayinmu da dangana.
In mun ka haɗe kai za mu ga ci gaba a ƙasar mu Najeriya.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Siyasa ta zama tamkar ƙabilanci yau Najeriya.
Talauci ba hauka ba ne,
Kuma daina haɗa ta da addini mu daidai yadda za mu iya.
arzikin ma ba hauka ba ne.
Zaɓi wanda kake so ‘yancinka ne a ciki san babu hayaniya.
Mun riƙe matsayinmu da dangana.
Shi ido dai ba mudu ba ne ya san kima mu bi gaskiya.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Sana'a duk ƙaramar taka riƙe arzikin ka ƙila ciki yake.
Talauci ba hauka ba ne,
Wani turin baro wani shayi ne ko waƙa ita na riƙe.
arzikin ma ba hauka ba ne.
Ko kwasan bola ne Allahu yaban alkhairin zan riƙe.
Mun riƙe matsayinmu da dangana.
Kar mu raina kaɗan wata rana sai labari zancen gaskiya.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana. Iya talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Rayuwa yanzu in baka da naira ba a yi da kai duniya.
Talauci ba hauka ba ne,
In kuwa kana da kuɗi sai kaga ana a maka magiya.
arzikin ma ba hauka ba ne.
Komai ka faɗi a cikin jama'a ba ka laifi ku ji gaskiya.
Mun riƙe matsayinmu da dangana.
Naira kenan mai sanya mutum ya zamanto mai yin fariya.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Wani idan ka gan shi cikin talauci halayyarsa ta sa haka.
Talauci ba hauka ba ne,
Ya ƙi yarda Allah shi ke yi hange-hange ke kamar haka.
arzikin ma ba hauka ba ne.
Amana san baya riƙewa kuma ga tsabar san ɗaukaka.
Mun riƙe matsayinmu da dangana.
Komai in kai masa baya gani burin shi ya fi ka a duniya.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Ma'aurata na yi kira aure kusa ne fa ba wasa ba ne.
Talauci ba hauka ba ne,
Dan mantuwa ce ku buɗe kunnuwanku a yanzu zan yi tuni.
Arzikin ma ba hauka ba ne.
Mu riƙe darajar aure kada mu bi hanyar da ilahu ya yo hani.
Mu riƙe matsayinmu da dangana.
Sannan mu yawaita ibada babu kamar sallah kowa ya iya.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Iye mai gida in ka fita nema yarda da Allah shi ke yi maka.
Talauci ba hauka ba ne,
Idan ka samu yi godiya ba shakka za ya daɗa maka.
arzikin ma ba hauka ba ne.
Idan ka rasa kar kai fushi gane Allah ya so haka.
Mu riƙe matsayinmu da dangana.
Rayuwa jarabawa ce a gare mu mai yarda da Allah shi ɗaya.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Iye wata rana sai labari mai nazari ‘yan uwa na gaba ɗaya.
Talauci ba hauka ba ne,
In mun ka tuna wasu ne kafin mu ai a cikin nan duniya.
arzikin ma ba hauka ba ne.
Gashi yanzu babu su kuma mu ma za mu ce duka bai ɗaya.
Mu riƙe matsayinmu da dangana.
Mu aikata alkhairi ‘yan uwa ranar mutuwa babu tambaya.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne.
Babu tambaya.
Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana. Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Talauci ba hauka ba ne, arzikin ma ba hauka ba ne. Dukan matsayin da ilahu ya baka sai ka riƙe shi da dangana.
Cikin zuciya sanki ne yayi ƙawanya, ki ban lokaci kar ki sani jin kunya.
Ina nan da kai, san kana riga na shirya, ka ban lokaci, karkace da ni a'a.
Komai zan faɗa miki so ne muƙaddari, shi ya mun tsiro har ya bayyana zahiri. Da kin fito dole matan gari su firgice, ke zarar su ce. Ha.
Zuma ta ƙauna ta kana riga na lasa cikin zuciya, san ka ne yake numfasa. Batun so da kai wallahi na riga na
Na faɗa inuwa da kin yi nisa, na shiga damuwa, kamar ina raye zan iya mutuwa.
Kowa ya sani na samu kai ne ka zama zaɓi. Jigon zuciyata ne dai kawai na ce ma hobby. Kuma babu kai a rayuwa ka zama madubi. Kamun furci zuciya ta ɗan dara.
Cikin zuciya sanki ne yayi ƙawanya, ki ban lokaci kar ki sani jin kunya.
Ina nan da kai san kana riga na shirya, ka ban lokaci karkace da ni a'a.
Cikin zuciya sanki ne yayi ƙawanya, ki ban lokaci kar ki sani jin kunya.
Ina nan da kai san kana riga na shirya, ka ban lokaci karkace da ni a'a.
Komai zan faɗa miki so ne muƙaddari, shi ya mun tsiro har ya bayyana zahiri. Da kin fito dole matan gari su firgice, ke zarar su ce. Ha.
Ni zuma ta ƙauna ta kana riga na lasa cikin zuciya, san ka ne yake numfasa. Batun so da kai wallahi na riga na amsa, kamin tanadi karkace da ni a'a.
Cikin zuciya sanki ne yayi ƙawanya,
Ban lokaci karkace da ni a'a.
Ki mun furci mai daɗi a kunnuwa, in yare da so na faɗa inuwa. Da kin yi nisa na shiga damuwa, kamar ina raye zan iya mutuwa.
Kowa ya sani na samu kai ne ka zama zaɓi. Jigon zuciyata ne dai kawai na ce ma hobby. Kuma babu kai a rayuwa ka zama madubi. Kamun furci zuciya ta ɗan dara.
Zuciya sanki ne yayi ƙawanya, ki ban lokaci kar ki sani jin kunya.
Ina nan da kai, san kana riga na shirya, ka ban lokaci karkace da ni a'a.
You on the mix.
Cikin zuciya sanki ne yayi ƙawanya, ki ban lokaci kar ki sani jin kunya.
Ina nan da kai, san kana riga na shirya, ka ban lokaci karkace da ni a'a.
Komai zan faɗa miki so ne muƙaddari, shi ya mun tsiro har ya bayyana zahiri. Da kin fito dole matan gari su firgice, ke zarar su ce. Ha.
Zuma ta ƙauna ta kana riga na lasa cikin zuciya, san ka ne yake numfasa. Batun so da kai wallahi na riga na amsa, kamin tanadi karkace da ni a'a.
Cikin zuciya sanki ne yayi ƙawanya,
Ban lokaci karkace da ni a'a.
Ki mun furci mai daɗi a kunnuwa, in yare da so na faɗa inuwa. Da kin yi nisa na shiga damuwa, kamar ina raye zan iya mutuwa.
Kowa ya sani na samu kai ne ka zama zaɓi, jigon zuciyata ne dai kawai na ce ma hobby. Kuma babu kai a rayuwa ka zama madubi, kamun furci zuciya ta ɗan dara.
Cikin zuciya sanki ne yayi ƙawanya, ki ban lokaci kar ki sani jin kunya.
Ina nan da kai, san kana riga na shirya, ka ban lokaci karkace da ni a'a.
You on the mix.
Zuciya san ki ne yayi ƙawanya, ki ban lokaci kar ki sani jin kunya.
Ina nan da kai, san kana riga na shirya, ka ban lokaci, karkace da ni a'a.
Komai zan faɗa miki so ne muƙaddari, shi ya mun tsiro har ya bayyana zahiri. Da kin fito dole matan gari su firgice, ke zarar su ce. Ha.
Zuma ta ƙauna ta kana riga na lasa cikin zuciya, san ka ne yake numfasa. Batun so da kai wallahi na riga na amsa, kamin tanadi karkace da ni a'a.
Shin mafarki ko ka gaske abin da raina yake faɗa? Na cewa masoyiyata ban so da yaudara ba.
Ba mafarki ba ne da gaskiya abin da ke cikin zuciya. Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe.
Mai zana ce mai zana furta so kaddara ne, in dai kana a raye yin sa ai wajibin ne. Ki gane zance na dan ni misalai na, zan so ki karɓa so ne ai silar kowa.
Iye, indai ina raye za na baka ƙauna. Kana jikina ka shige jinina. Za na faɗa sai karke so da ƙauna. Sinadari na kai na bai zuciya.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa?
Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa?
Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe.
Kina tsaye kyau yana zuba ya farar mace, haka ne ya sanya ganin ki ne har na firgice. Buri na raina da zuciya kawai ki ce, ina ki ne har abada bakin sake.
Mazo kusa tarairaya zana ma, duk farci na so kai nake yi ma, kai nake biɗa a zuciya kai na baiwa dama. Ka ce mini a zuciya ka riƙe ni nima.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa? Na cewa masoyiyata ban so da yaudara ba.
Ba mafarki ba ne da gaskiya abin da ke cikin zuciya. Na baka
Na ma saurana da mahaifin Murjanatu. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa? Na cewa masoyiyata ban so da yaudara ba.
Ba mafarki ba ne da gaske abin da ke cikin zuciya. Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe.
Mai zana ce mai zana furta so kaddara ne, in dai kana a raye yin sa ai wajibin ne. Ki gane zance.
Kamar ɗan ma saboda ka ƙure haka. Ko? Ba sai mun zo ta.
Dan fita yanzu.
Tana masu yawwa.
Indai ina raye za na baka ƙauna. Kana jikina ka shige jinina. Za na faɗa sai karke so da ƙauna. Sinadari na kai na bai zuciya.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa?
Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa?
Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe.
Kina tsaye kyau yana zuba ya farar mace. Haka ne ya sanya ganin ki ne har na firgice. Buri na raina da zuciya kawai ki ce. Ina ki ne har abada bakin sake.
Mazo kusa tarairaya zana ma, duk farci na so kai nake yi ma, kai nake biɗa a zuciya kai na baiwa dama, ka ce mini a zuciya ka riƙe ni nima.
Wai shi kenan?
Raina yake faɗa na cewa masoyiyata ban so da yaudara ba.
Ba mafarki ba ne da gaskiya abin da ke cikin zuciya. Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe. Masoyinawa da shan Allah ne.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa? Na cewa masoyiyata ban so da yaudara ba.
Ba mafarki ba ne da gaske abin da ke cikin zuciya. Na baka gadi na zuciya.
Murjanatu.
Ga makulli sai karɓe.
Mai zana ce mai zana furta so kaddara ne, in dai kana a raye yin sa ai wajibin ne. Ki gane zance na don ni misalai na, zan so ki karɓa so ne ai silar kowa.
Na faɗa sai karke so da ƙauna sinadari na kai na bai zuciya.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa?
Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa?
Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe.
Kina tsaye kyau yana zuba ya farar mace, haka ne ya sanya ganin ki ne har na firgice. Buri na raina da zuciya kawai ki ce, ina ki ne har abada bakin sake.
Ni tantabara na fi so uwar alkawari, kuka na kurciya jawabi ne dan na gani. Kuka na kurciya jawabi ne dan na gani. Iye farko da soyayya ta na ban kaka, halin da ba na so shi ne take ɗauka, ta ja mun magana haka ji ‘yar kuka. Iris na yi mata duka, magana ta dan samsam ba ta ɗauka. Tafiya yanzu ta tafi, gane ga uwar alkawari. Uwar alkawari. Iye balbela na so zama da ke, amanar ki na riƙe, fatar ki ta haskake, sai cikin kuma yayi daban da ke. Balbela babu ni babu ke, danga uwar alkawari. Tantabara. Tantabara ga niki ban dama, in na faɗa za ki ji da alama. Allah dai ya wadan ki kunama, ga harbi kuma ba nama. Halin kuɗai da cinnaka, ba ku san na gida ba ku kama. Yanzu dai lokacinmu ne, gane ga uwar alkawari. Tantabara akwai alkawari.
Eh, ni tantabara alkawari na ba fashi, farin cikin ka dole ne na samo shi, kana kula da ni akan ka dole na yi shi. In raina ya ɓaci kana yi min lallashi, ba za na so ɓacin ranka ba ni tantabara. Ni ce, ni ce uwar alkawari.
Kawa idanuwa hotonki ne suke zanawa.
Ƙauna da kai zuciya take ta yin saƙawa, idanuwa hotonka ne suke zanawa.
Eh, kama kama aini da ke muna ta kamanni, jinina da naki ma sun yi kamanni. Ba ni so masoyiya na bar rudani, idanuwa hotonki ne suke zanawa.
Eh, kaza kaza zuciya ta zama hutawa, idanuwa hotonka ne suke nunawa. Zuma ta so a yanzu ne nake lasawa, masoyina ne dai kawai ka bani kulawa.
Da ke zuciya take ta yin sakawa.
Idanuwa hotonka ne suke zanawa.
Kauna da ke zuciya take ta yin sakawa.
Idanuwa hotonka ne suke zanawa.
Eh, ai dole ne a zuciya na baki masauki, da so ya sa kina kira ni sadauki. Na ja tunga a yau zan shiga yaƙi, zuwa nake masoyiya kiyo dubawa.
Zan tausaya ko da a ce ka zama gawa, zan je kushe barkatun na ba ta kulawa. A zuciya san ka ne yake harbawa, ka yi wakura masoyina ka bani kulawa.
Kauna da ke zuciya take ta yin sakawa, idanuwa hotonki ne suke zanawa.
Ƙauna da kai zuciya take ta yin saƙawa, idanuwa hotonka ne suke zanawa.
Babban rabo, babban rabo, babban rabo.
A saboda haka masoya na, ku ci gaba da bibiyan mu a channel ɗinmu na Alin Diman. Kada ku sha'afa kuma kar ku manta, daga gare ku Zainab Sambisa.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu da masu kallon mu. A yau muke ci gaba da kawo muku fira da jarumai da mawaƙa na fina-finan Hausa. So yau ma ga wani shahararriyar jaruma kuma mai hawa waƙoƙi wanda ta fice a waƙoƙi da fina-finai. Bari ku ji sunanta daga bakinta. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum masoyana. Da farko dai sunana Zainab Usman Aliyu, wacce aka fi sani da Zainab Sambisa.
To masu kallon mu, kun ji sunanta kamar yadda ce muku da kanta. So malama Zainab, ko za ki ba mu kaɗan daga cikin labarin abin da ya sa kika shiga harkar masana'antar fim?
Abin da ya sa na shiga harkar masana'antar fim, gaskiya dai ni bana da ra'ayin fim farkon tun tarihi na, tun da na taso. To daga baya ƙanin mamana, wato Anas kawuna kenan, shi ya fara sani a masana'antar Kannywood wani fim Tuntuɓe. Da farko ma cewa ne sai na je na ga yadda ake fim ɗin, in ya mun sannan in yi, in bai mun ba ba zan yi ba. Sai ya ce min to in bari in na je. Na ɗauka fim ɗin na babanmu ne, na ɗauka sai lokacin da nake na ji ra'ayin zan yi Za a sa ni. Ashe an riga an canja wata, ban sani ba. Kwana na 4, 5 ina zuwa shooting fim ɗin. Kawai ran nan sai na ce mishi, kawo kawai ina jin kama ɗan sa ina jin kawai ina son yi aikin. Sai cewa ai sai dai wani ba wannan ba. Da farkon shigowa na masana'antar nan kenan gaskiya.
To Malama Zainab, masu kallon ki wanda yanzu duk inda kika wuce ana ga Zainab, ga Zainab. Da wani fim ne kika fifice ko kuma da wani waƙa ne kika fifice wanda duniya ta fi sanin ki ko kuma wanda kika fi taka rawar gani a kansa?
To ai ina ga kafin baka amsa ma 'yan kallo sun riga sun baka amsa. Ba ni da wata waƙa da ta wuce ta Sambisa. Sannan ba ni da wani fim da ya wuce fim ɗin Tuntuɓe. Saboda fim ɗin farko kenan, duk da dai role ɗin da aka bani an riga an canja min, amma dai na yi kusan sin biyu a ciki. A nuno ni wajen ta'aziyya, ni na kashe amaryan a mafarki, to sin biyu kenan ne. To gaskiya ina jin fim ɗin Tuntuɓe a raina saboda shi ne yake zuwa location ɗin ina kallo har na koya.
To Malama Zainab, kamar yadda kika ce Sambisa Sambisa, yan kallo fa da yawa suna ta cece kuce kuma suna ta korafi akan wai Sambisa ɗin nan. Wai da gaske ne kin taɓa zuwa Sambisan ko kuwa a dai kawai dai waƙa ne dai kawai? Saboda yan kallo su sun ce su rasa ganewa daga Sambisan ne ko a'a dai kawai dai kina ba shi tsoro ne.
To zan iya cewa daga Sambisan ne ko zan samu masoyi. Gaskiya ba zan samu masoyi ba, don ko na ce daga Sambisan ne ba zan samu batun da yamu ya gudu. Gaskiya asalin Zainab ba 'yar Sambisa ba ne, waƙa ne kawai ya kai ni Sambisa. Ni asali na haifaffiyar Abuja ne, a nan iyaye na suke zama a cikin Garki. A na aka haife ni, a nan na girma har na dawo Kano ina harkan industry har Allah ya maida ni Jos. Dan yanzu ba ni da wani waje da ya wuce Jos gaskiya.
To Malama Zainab, wai da gaske ne da muke ji raɗe-raɗe wanda suke riƙe da wannan waje na Sambisa suna ta ƙoƙarin su ga sun dawo, sun zo, kun dawo kun ci gaba da tafiya tare, kin dawo cikin Sambisa, da gaske ne haka muke ji wai?
Gaskiya ba da gaske ba ne, ba zan je ba tsakanina da Sambisa a waƙa ko a waya ko kuma ina kallon labaran Hausa in ga an rubuta sunan ya wuce, sai kuma sunan Sambisa da ya bi ni, iya alaƙa ta da Sambisa ke.
To masu kallon mu da masu sauraron mu, nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma nan gaba kaɗan daga ciki in Allah ya kai mu, ai ba ita kaɗai ba ne ko?
Me ya fara mata? Ku gama rungume-rungumen juna, ku gama. Sallame mu mu wuce. Hajiya Fati, ga abin hannu dan Allah ki siya.
Akwai abin da na manta ban tambaye ki ba, matsaloli ko
Dan Allah nuna mata ta siya, dan Allah ki taimaka min, daga kawo ɗaya aka kawo biyar, da ƙyar aka siya biyu.
To Malama Zainab, wani matsaloli kika samu a wannan masana'antar fim da ko kuma wani ɗaukaka ko kuma wani irin nasarori kika samu a cikin harka?
Gaskiya ba abin da zan ce wa harkan fim sai godiya. Kusan kamar yadda na muku bayani na ce kanin mamana ne ya fara sa na harkan fim. Ranar da ya fara ce min in shiga fim ɗin Tuntuɓe, abin da na fara kada baki na gaya masa cewa ne ai yan fim ɗin iska ne, ni ba zan shiga fim ba gaskiya. Kawai sai kalle ne ce har da ni ma ɗin iska ne, sai na yi dariya kunya ya kama ni. Sai ya ce min to ba wai yan fim ba ne yan iska, kowane sana'a zai iya kai ka wuta kuma zai iya kai ka aljanna, kuma rashin fahimta ne da ba wa yan fim ba, shi yasa ake ganin kamar yan iska ne. Amma in ka shiga in kika riƙe ta sana'a za ta ɗauke ki sana'a, duk hanyar da kika bi da ita za ta ɗauke ki. Kuma gaskiya da na shigo fim na ga haka, don har ga Allah a fim a nan ne baka san mutum ba, baka san daga ina ya fito ba. Dole in kana ganin shi a fim za ka ba sa girman sa, in babba ne ka kira shi daddy, in mama ne mommy, in ta girme ka sister, brother, duk haka muke cewa. To kaga tarbiyya ne wannan na fim wanda maybe a gidanku baka da shi. To amma in ka shigo masana'antar Kannywood dole za ka koyi wannan tarbiyya. To.
Gaskiya na samu abubuwa da dama a masana'antar Kannywood. Na samu suna daidai gwargwaro, tunda na wuce za a ce ko mutum bai san fuska na ba dai ya san sunana at least. Za a ce ga Zainab Sambisa. Kuma na ɗan samu kyaututtuka, bi ma'ana award. An ɗan yi awardin ina da ɗan dama haka na karɓa, za su kai na ga biyar ko shida. Suna nan ma na raba su, ɗaya a gidana, ɗaya a ɗakin mamanmu. To gaskiya ba abin da zan ce wa masana'antar Kannywood sai godiya, waɗanda suka fara kafa wannan masana'anta. Ubangiji Allah ya ƙara musu basira da ɗaukaka. Mu kuma da muka zo muka same ta a sama muke ɗan samun naira 5, 10, mu ma Allah ya ƙara mana ɗaukaka.
To mun ji nasarorin ki, kuma wani irin ƙalubale kuma kika samu?
Eh to.
Nasarori wa ƙalubale?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale sosai. Ai duk wanda zai shigo harkan fim sai ya fuskanci ƙalubale, kamar yadda na gaya ma da farko. Ko wajen iyayenki aka ce kin fara harkan fim, wani kallo za su miki na kin lalace. Kuma wallahi ba haka ba ne. Ba ki lalace ba. Don ni da nake gaya nake cewa ƙanin mamana ne ya sa ni a fim, kuma sai da ya tambaye ta ta yadda. Amma daga ƙarshe ziga ƙanana ƙanana suka fara zuwa wajenta. Wasu ma suka ce ai Zainab ta bar fim, ba fim take ba, ƙarya take yi, ta tafi Kano gala take yi, wa take yi, me take, me take, duk maganganu da ya dawo wajen mamanmu. Abin da ya zo ba daɗi, ta kira ni ta ce min ga abin da ake cewa, ga abin da ake cewa. Na ce ni wallahi ba haka ba ne, Allah ya sani harkan fim nake, ba na harkan gala. Amma ba zan ɓoye miki ba, da ɗan fim da ɗan gala babu bambanci, saboda ana kiran mu gidan gala mu je mu program a biya mu, mun shaɗanta da 'yan kallon mu da suke kallon mu a waya za su iya ganin mu a gidan wasa mun je. To kin ji rashin bambancin mu da su.
To wani irin godiya yake masoyanki?
Eh, gaskiya ina godiya sosai ga masoyana, kasancewan duk abin da na yi ina burge ku. Kuma Allah da zan ci gaba da ƙoƙarin in ga na ci gaba da burge ku, kamar waƙoƙinmu da kuka sani na concert. Insha Allah akwai sababbi kala-kala suna nan muna kan jero muku saboda mu ci gaba da burge ku. Gaskiya ina son ku kuma ina godiya sosai da goyon bayan da kuke bani. Kusan ina gani ko waƙa ne na concept, in dai ba ni ba ne aka ga mu a ciki ba ni, zaka ga ana tambaya, ko ta YouTube ne zaka ga ana dropping comment akan me yasa Zainab ba Zainab bace, ina Zainab, kaza da kaza. To wannan shine soyayya. Ina godiya sosai ga masoya na. Allah ya ƙara bar mana zumuncin mu, kuma Allah ya sa in ci gaba da yin abubuwan da zan rinka burge ku. Shine fata. A saboda haka masoya na, ku ci gaba da bibiyan mu a channel ɗinmu na Alin Diman TV. Kada ku sha'afa kuma kar ku manta, daga gare ku Zainab Sambisa.
To Allah ya ma gidan wannan TV albarka na Ali Diman TV, Allah ya daga darajar wannan gidan TV, ya ƙara mashi masoya, ya ƙara mashi albarka.
Jama'a assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda muka saba gabatar muku da jarumai da mawaƙa, yau ma mun kawo muku wani fitaccen jarumi, wato Alhaji ko dai an ce waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. A baba, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baba, dan kallon mu da sauraron mu zai so ka gabatar da kanka, domin duk da dai an san ka, amma dai yana da kyau a ce a ƙara ma mai kallo ƙwarin gwiwa ya san cikakken suna.
Sunana Alhaji Balarabe Jaji, wanda a masana'antar mu na Kannywood aka fi sani da Baba Jaji. Wannan shine suna.
To, ranka ya daɗe, kamar yadda dai 'yan kallo suke kallon ka a fina-finai wanda ba adadi, kuma mafi akasari kakan taka duk role ɗin da aka baka a script. Baba, za mu so mu ji ta yanda ka fara fim da kuma adadin shekarun da ka fara fim a masana'antar Kannywood.
Na fara fim a masana'antar Kannywood kamar shekara 31 kenan yanzu. Kuma a gaskiyance harka ta drama ba sabuwar wani abu ba ne a wurina. Domin tun ina makaranta muna stage drama. After school kuma da na gama makaranta mun zo mun haɗu da yayyunmu da suke aiki a NTA Kaduna. Mun haɗu da su mun rinƙa ba da gudunmuwar mu a wajen wa'insu Drama domin ilmantar da al'ummanmu akan harkan gona ko harkan zamantakewa ko harkan da wani policy da gwamnati ta kawo don mu je mu ilmantar da jama'a. To wannan shine. Kuma harkar masana'anta na fina-finan Hausa, daga lokacin da yaranmu suka maishe shi zama sana'a kuma ya zama abin neman kuɗi, to mun ba su ƙwarin gwiwa ta wajen taimakawa mu cewa hakan ya faru, ya kasance kuma an yi hakan. Mu ba su shawarwari kuma mu fito a cikin draman nasu domin mu ƙara ma abin inganci. Wannan shine gudunmuwan da muka ba da don tallafa ma yaranmu domin kowa ya samu abin yi. Domin daga lokacin da wani harkan ya zama sana'a, babu shakka an samu ɗimbin matasa, kowa ya samu abin yi, maza da mata. Daga marubuta labarai zuwa masu tantance labarai, zuwa masu shirya fina-finan wato daraktoci, zuwa masu rarraba kaya wato kwastoma, zuwa masu kwalliya wato makeup, zuwa location manager waɗanda su za su nemi in labarin ka ya su za su nemi wurin da ya dace, birni ne, ƙauye ne, ga irin ƙauyen da ya dace, kuma zuwa masu rarraba abinci. Su mutane da yawa masana'antar ta ɗibo ta haɗa yara da yawa sun samu abin yi kuma kowa alhamdulillah.
To, baba, kamar yadda ka kawo mana wannan ci gaba da musamman wannan masana'anta ta samu da kuma yadda lokacin da tun kafin masana'antar nan ta samu ci gaba, babu wani irin nasarori ka samu a cikin harkar nan na fina-finan Hausa, musamman irin kila award ko kila dai waɗansu nasarori da ka samu a cikin harkar Hausa fim?
Nasarori kan an same su da yawa, domin babban nasara a rayuwa shine kai abu mutane su yaba. Duk lokacin da mutane suka yaba kai abin da ya kamata mutane suka yaba, kana sa ran zaka samu kyakkyawan addu'a da kulawa daga gare su. Domin duk ɗan adam arziki ba wani arzikin da ya wuce na jama'a. Duk mutumin da ya fi kai jama'a ya fi ka arziki, komin tarin dukiyanka. Su babban nasara a rayuwa, mun san jama'a, jama'a sun san mu, wayan suna mana fatan alheri, wayan suna mana addu'o'i, kuma ana huɗa ya ta yadda ya kamata. Wannan nasara ce a rayuwa. To saboda haka wannan shine nasarorin da na samu. Ta wajen kuma kyaututtuka, babu shakka na samu kyaututtukan yabo daga ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suka karrama ni, kuma ya dace a bani a tare da wayansu kamfanoni. Suna da dama irin wannan kyaututtukan da na samu.
To, baba, a taƙaice yanzu tunda mun ji irin nasarorin da ka samu, wani ƙalubale ka fuskanta a masana'antar Hausa fim? Domin dole da inda ka ji nasara kuma aka samu nasarar sosai, to dole ya ka cimma ƙalubale sosai wanda ƙila ma za a ce da ba a jure da ƙalubalen da aka samu ba, da ba a kai ga irin wannan nasarorin ba. Baba, wani irin ƙalubale ka samu a wannan masana'anta na Kannywood?
So akwai ƙalubale da yawa. Ƙalubale kuwa ni akan rayuwa duk abin da na sa kaina zan yi, to bana ganin wahala shi kuma bana ɗauka na yi wahalan banza. Da only thing abin da nake kawai in yi a wannan abin ya yi daidai da ra'ayina, kuma ya yi daidai ba zai taɓa mutunci na ba, ba zai taɓa addini na ba. So duk abin da ba zai taɓa mutunci na ba zai taɓa addini na ba, ba ni ganin wahalan abin da na yi, kuma ba na ɗauka na wahalar banza domin ni sa kaina. So amma mafi yawan matsaloli shine ka je aiki a ajiye ka, a yi ta kaiwa da dawowa ana ta wasu. Ku iyaye ba a duba yawan shekarun da kuke da shi, sai a koma ana ta ƙananan yara. Gaskiya mafi yawa suna nan, amma wayansu Allah ya karɓi rayuwarsu. Mu kuma da Allah ya bar ranmu a raye, muna fatan Allah ya ba mu guzurantar da su, Allah ya musu rahama ya ma bayan su albarka. Amma mafi yawa suna nan irin su marigayi Kasimu Yero Dus, Allah ya karɓi rayuwarsu. Yayyina ne waɗannan, Allah shi gafarta musu. Suna nan da yawa manyan maza da mata wanda suka rasu gaskiya, sai ne fata Allah shi gafarta musu, Allah ya yafe musu. Amma kuma sauran suna nan, su abokina ɗan magori, su Bankaura Umar Malumfashi, da su Banki, su Baba Ali, duk sauran suna nan a raye, muna nan muna tuntubawa, su Shantu duk muna nan muna gungurawa tare.
To baba, yanzu a taƙaice dai za mu so nan gaba kaɗan ba da daɗewa ban Allah ya sa mun sake neman ka.
Shawara kuma da 'yan yanzu ba wani shawara zai iya ba 'yan yanzu da ya wuce wancan.
To shawarar da zan ba yaran mu na yanzu, shi dai rayuwa komai da kuka gani baya arziki bai samuwa ba tare da haƙuri ba.
Ba tare da biyayya ba, ba tare da kuma girmama wanda ka samu a cikin masana'antar, wanda ya fi ka ya fi ka. Akwai wanda za ka zo ka cin mashi, kai ka fi shekaru, amma kuma shi ya fi ka experience, ya fi ka daɗewa a cikin wannan al'amari, kuma kana so ka koya daga gare shi, to sai ka sauko da shekarun ka ƙasa, ka yi mashi, ka mutunta shi. Kai kuma da yake so koya a gare ka, sai ya kalli darajar shekaru, ka ba shi wannan darajar domin ya samu abin da yake koyo. Amma mafi yawa za ka cewa yaran mu ba mu da ladabi, ba mu da girmama juna. To ina son don Allah don Annabi mu dawo mu rinka mutunta juna da girmama juna. Arziki baya samuwa ba haƙuri, arziki baya samuwa babu biyayya. Ko aljanna ne mutum yake so, to Annabi da kanshi ya ce mana sai kayi haƙuri, sai kayi haƙuri da yin ibada, sai kayi haƙuri da abin da Allah ya ce baya so, kuma ka hakura ka bar shi dan kana son aljanna. In baka haƙuri ba za ka samu aljanna ba. To balle harka ta duniya, to duk abin da kaga dan adam ya zama, to sai da ya haƙuri kuma sai yayi biyayya. To mu rinka girmama mutane, mu rinka girmama juna, mu san mutuncin juna, mu rage cin mutuncin juna, domin dan adam daraja yake da shi. Saboda haka zaka ga mutum a walakanci ka ci mutuncin shi, me yawa yana da wani mutum ne mai girma a wurin Allah, Allah yana jin shi. Daga lokacin da ka taɓe shi, to za ga yadda Allah zai yi da kai. To dan Allah mu daina cin mutuncin junanmu. Wannan shine shawara na ga 'yan masana'antar.
To baba, a taƙaice dai a da mu tsaya daga nan sai lokacin da muka ƙara gayyato ka domin mu tattauna a gidan wannan TV mai suna Ali Duman TV.
To masha Allah.
Saboda haka baba, mun gode, mun gode, Allah ya kai ka gida lafiya.
To amin.
Sauke ka lafiya.
To Allah ya ma gidan wannan TV albarka na Ali Duman TV. Allah ya daga darajar wannan gidan TV, ya ƙara mashi masoya, ya ƙara mashi albarka.
Kyakkyawa shakurmin ki Hasina, tauraruwa kin ɗara mata haske. ‘Yan mata na riga na yau sabo da sanki, bar kuka shakurmin ki Hasina. Hasina in babu ke zan mutu zan bar duniya, sanki a raina adana ba yau ba tintin jiya. Tallafi raini na ki ne, kar da ki bar ni in sha wuya. Hasina na yi alkawari zan baki komai na duniya. Idan da so da amana Hasina, za ki bi ni mu zauna cikin gidana. Ki dubi so ya bayyana kamannina, ga ruwan sama ya wanke duk jikina. ‘Yan mata na riga na yau sabo da sanki, bar kuka shakurmin yasina. Ashe ashe zan zama ango, wurin ki zan zamto jigo, na baki dukkan ruhi da jikina. Rike da ƙarfi soyayya, ki adana 'yar yarinya, yau gane na zo gurin ki mazauna. Ki bani so in baki, za ki sha mamaki, sha kurmin ki abin ki Hasina. Zuciya na da muradi, Allah zai yi mana buɗi, ‘yan mata ki zo mi taɗi Hasina. Sha kurmin ki Hasina, kin ɗara mata haske. Na riga na yau sabo da sanki, sha kurmin ki Hasina. Ranar bikin mu alakai mu, da ƙawaye si miki kamu, a gidana ga mata Hasina. Farin ciki baya misaltu, mun kawo da masu yin surutu, muna murmushin mata Hasina. Karmi faɗa bare aji mu, har wasu masu ji sirrinmu, ki kira ni da mai ƙaunar ki Hasina.
Mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa. Na cewa masoyiyata ban so da yaudara ba.
Ba mafarki ba ne da gaskiya abin da ke cikin zuciya. Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe.
Mai zana ce mai zana furta so kaddara ne, in dai kana a raye yin sa ai wajibin ne. Ki gane zance na don ni misalai na, zan so ki karɓa so ne ai silar kowa.
Iye, indai ina raye za na baka ƙauna. Kana jikina ka shige jinina. Za na faɗa sai karke so da ƙauna. Sinadari na kai na bai zuciya.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa?
Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa?
Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe.
Kina tsaye kyau yana zuba ya farar mace, haka ne ya sanya ganin ki ne har na firgice. Buri na raina da zuciya kawai ki ce, ina ki ne har abada bakin sake.
Mazo kusa tarairaya zana ma, duk farci na so kai nake yi ma, kai nake biɗa a zuciya kai na baiwa dama. Ka ce mini a zuciya ka riƙe ni nima.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa? Na cewa masoyiyata ban so da yaudara ba.
Ba mafarki ba ne da gaskiya abin da ke cikin zuciya. Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe. Masoyinawa da shan Allah ne.
Yake na Sardauna. Na mai saurana da mahaifin Murjanatu. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa? Na cewa masoyiyata ban so da yaudara ba.
Ba mafarki ba ne da gaskiya abin da ke cikin zuciya. Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe.
Mai zana ce mai zana furta so kaddara ne, in dai kana a raye yin sa ai wajibin ne. Ki gane zance.
Kamar ɗan ma saboda ka ƙure haka. Ko? Ba sai mun zo ta.
Dan fita yanzu.
Tana masu yawwa.
Iye, indai ina raye za na baka ƙauna. Kana jikina ka shige jini.
Zuciyata ga makulli sai karɓe.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa?
Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe.
Kina tsaye kyau yana zuba ya farar mace. Haka ne ya sanya ganin ki ne har na firgice. Buri na raina da zuciya kawai ki ce. Ina ki ne har abada bakin sake.
Mazo kusa tarairaya zana ma, duk farci na so kai nake yi ma, kai nake biɗa a zuciya kai na baiwa dama, ka ce mini a zuciya ka riƙe ni nima.
Wai shi kenan?
Raina yake faɗa na cewa masoyiyata ban so da yaudara ba.
Ba mafarki ba ne da gaskiya wanda ke cikin zuciya. Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe. Masoyinawa da shan Allah ne.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa? Na cewa masoyiyata ban so da yaudara ba.
Ba mafarki ba ne da gaskiya wanda ke cikin zuciya. Na baka gadi na zuciya ga makulli sai karɓe.
Murjanatu!
Mai zana ce mai zana furta so kaddara ne, in dai kana a raye yin sa ai wajibin ne. Ki gane zance na don ni misalai na, zan so ki karɓa so ne ai silar kowa.
Iye, indai ina raye za na baka ƙauna. Kana jikina ka shige jinina. Za na faɗa sai ka riƙe so da ƙauna. Sinadari na kai na bai zuciya.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa?
Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe.
Shin mafarki ko ga gaske abin da raina yake faɗa?
Na baka gadi na zuciyata ga makulli sai karɓe.
Kina tsaye kyau yana zuba ya farar mace. Haka ne ya sanya ganin ki ne har na firgice. Buri na raina da zuciya kawai ki ce. Ina ki ne har abada bakin sake.